Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, yau muna 22 ga watan 12 shekara ta 2022. Za a saurari jawabi daga bakin Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure mai taken "Albishir ga Masoya", wanda gamayyar Ahbabul Mustapha sallallahu alaihi wasallam take ɗaukar nauyin kawo muku. A yi saurare lafiya.
To ai ita mantuwa rayuwa ce, ba ɓangaren rayuwa ba. Rayuwa ce mai zaman kanta. Don wannan kun ga mancewa kuka yi. Don ni a yadda nake duban abubuwa kullum, game dai da yadda lamura ke gudana a yau, bai kamata a ce kuna bi na wani bashi ba. Duniya dukanta akan dai wannan magana ta Malam Abdul, bai kamata a ce duniya na bi na wani bashi ba, saboda dukkan abubuwa ba wanda ke faruwa a yau ɗin nan wanda ban ambace shi ba. Ba ambatansa nake saboda jin daɗi ba, ba ambatansa nake yi saboda wata da'awa ba, a'a, ambatansa nake kullum. In za ku tuna, ku je ku bibiyi irin kalmomin da na yi dinga yi a baya. Kullum na yi maganar kalma ɗaya nake faɗa, cewa ina jan hankalin magabata na wannan tafiya su yi kaza. Kullum ku je ku sa ku ji, ina jan hankalinsu, kaza zai iya faruwa, a yi kaza. To kun ga, a shida an saurara kuma an yi abin da shi ne ya wajaba. Kun ga da ba a da wata matsala yau ai. To amma bisa abin da ko baka ce kuskure ba ne, ai tabbataccen kuskure ne, wani lokacin ma za ka gan shi kamar wani nau'i ne na bata. Cewa to ai haka Allah ya so. To misali, a ce mutum ya sami haɗari na karaya a ƙafarsa, kuma ya samu karaya har wuri biyu. Karayar kuma ba wai tsagewar ƙashi ba, ƙashi ya fita daga inda yake ya goce. To ai kowa ya san abin da yake magani, shi kansa wanda ya samu karayar ai baya buƙatar a ce masa ga magani, ya san me zai yi. Shi ne a ɗauko waɗanda Allah ya sa suka ƙware wurin ɗori su mai da kashin inda yake, kuma Allah ya ba su sani wurin magani, wato irin haɗe-haɗen ganyayyaki da za su yi da man shanu su sa masa, su ɗaura masa tsumma da karare. Ubangiji ya sanar da su wannan, kuma sun san bayan kwana kaza wannan wuri yanzu haka ya haɗe haka dai. To kun ga ai wannan shine mafita. To sai mutum ya ci a'a, gashi an gaya masa, shi kan kansa ya san mafita, sannan aka dinga gaya masa a yi sauri a nemo masu ɗori, ya ci a ɗan saurara tukuna. To ai mun san lokacin da aka yi kwana 40 kafan nan a haka, sau magana cewa al'amari a zuwa ɗora kafa kun ga bai taso ba, saboda ƙashin da ya ruɓa tunda ya daɗe da rabuwa da juna, naman da yake kan ƙashin ya ruɓa. Shi kenan sai aka ce to fa yanzu mafita ita ce a cire kafan nan. Sai ya ce haka Allah ya so. Sai ku gaba wanda zai karɓi wannan tauhidin. Shine corrupt faith da wani mai wa'azin Kirista da ake ce masa Sunday Oyakhilome yake faɗi cewa akwai corrupt faith, wato akwai gurɓataccen imani. To mukan samu irin wato gurɓatattun imani. Misali, an san duk hanyar da mutum yake bi ya nemi ya samu zuriya shine ya yi aure. Sannan an san hanyar da ake bi ita kanta zuriyar a samu tagari shine shi namijin ya zamto nagari, matar ta fito daga zuriya ta gari.
Sannan duk sharuɗan da aka gina na ku yi kaza ranar auren, ranar ɗaura auren, kar ku yi kaza ranar ɗaura auren, ya zamto an bi wannan. Sannan al'amuran da aka ce kar ku ci sai kaza, kar ku sha sai kaza, kuka yi wannan. Sannan kun zo kwanciyar an ce muku kar ku yi sai kaza, kar ku bar kaza, har akwai ma wani lokaci na hisi wanda wato yin jima'i a wannan lokacin bayan wato munin yin, however kuma yana sabbaba samar da mummunar zuriya. Duk kuka kiyaye wannan ba ku yi ba. To kun ga ai alhamdulillah kun san kun ga kun ba hanyar da za ku samar da zuriya kuma ta gari. To amma sai mutum ya zanto zuriya yake nema kuma ta gari, kuma ya ƙi yin aure, kuma ya yi imani zai samu. Kaga ai wannan gurɓataccen imani ne. Kawai ce ai ta sauke mun alƙur'ani kowace rana, tunda Allah ya bani dama ina da kuɗin da zan biya su ka alƙur'ani. Kowace rana a yi min saukar ƙur'ani wato sau 1000, a sauke alƙur'ani sau 1000, na tabbata zan sami yaya, kuma ya ƙin aure. Kaga gurɓataccen imani ne. Saboda me? Saboda haihata haihata shi da samun yaya, sai dai 'ya'yan yan uwa da zai dinga da'awa cewa 'ya'yansa ne, amma ba dai tsatsonsa ba. Mun ga wannan gurɓataccen imani ne. To shine ainihin abin da ya faru. Mun yi ta bayani kaza zai faru, kuma duk kazan nan da muke faɗa ba wanda muke faɗin shi bisa son rai ko son zuciya, bisa yaƙini, ilimi tabbatacce muke faɗin shi. To kuma a lokacin muna cewa mu ba magabata ne na Kahafi ba, ba makusanta ne na Malam Abduljabari ba. Akwai waɗanda aka ayyana su ne magabata wanda suke cikin tafiyan nan shekara da shekaru, wato cikinta da nake nufi kullum ana ganin su, an san su, an yi tafiye-tafiye da su cikin Najeriya da wajenta, cikin Kano da wajenta, an yi kaza da su, an yi gini kaza da su, da su aka gina kaza. A ga wannan ai ita ce ake gani ma'iyya, wadda ita ce musharaka da ake ganin su ne shugabanni. To kaga irin waɗannan ɗin su ne muke gayawa, ko da mu mun daɗe muna bibiyar lamarin ko muna tallafa masa daga nesa ba a gama mu, amma dai waɗannan su ne magabata. To su muke gayawa. To alhamdulillah dai a lokacin da duk abubuwan da muke faɗan nan an ɗauke su, insha Allah babu yadda za mu yi mu ga wannan rana. To wani mutum yau dinga cewa haka ne, ai jarrabawa an yi kaza, nakan ɗauke shi a matsayin gurɓataccen imani. Saboda na farko dai ai mun sha faɗa shi kansa wannan lamarin ba kes ba ne, kuma duniya duka ta san cewa wannan ba kes ba ne. A'a, wasu mutane ne 4, 5, 6, 7, 8, 10 ciki da wajen Najeriya suke rigima da wani mutum ɗaya, kuma abin duk da za su gwada sun gwada. Akwai matsafa a cikinsu 'yan ƙungiyar asiri, sun jefe shi da ƙungiyancin asirinsa, a ƙungiyancin asirinsu, wallahu ya asimuka minan nasu na jikinsa. Wasunsu sun jefe shi da binne-binnen shanu da raƙuma baƙaƙe ma, akuyoyin ko da shanun suka dinga binnewa, kamar mutanen Kabara ɗin. Akwai tabbataccen waɗannan abubuwa ɗin. Shi ma wallahu ya asimuka minan nasu na jikin Malam Abdul Jabbari, Allah ya kiyaye shi. Aka ta samma rigingimu na a haɗa shi da al'umma, an yi kuma yunƙuri ma bari dai a je a tada, wato a je a tada husuma a jikin masallacinsa saboda ya tanka a ƙona masallacin, kuma a ce shi mafaɗaci ne, mabiyansa mafaɗata ne. An gwada wannan ɗin bai ba. Duk wannan kuma ya biyo bayan an yi gaba da gaba na ilimi, ya ce ko ubansu Ibn Taymiyya ya fito banza ne shi wafi ne, kuma sun tabbatar sun gwada sun ga cewa eh baban nan nasu la'anatullahi alaihi da ake kiransa Ibn Taymiyya, sun tabbatar ko fa shi ne ya fito wannan mutumin cikin minti 5 zai murkushe shi. Duk sai da aka gwada wannan. Kuma ya yi littattafai an ɗauka an kai Saudi Arabia, an kai banza, an kai wafi, an duba cewa kai wannan littafin fa tamkar da wahayi, kamar Allah ne yake faɗa, don babu wani abin da aka ajiye shi ba a gurbinsa ba a kowace ƙa'ida. Sai da duk wannan yaƙin sai da aka yi shi ya kai su bango, sannan ne aka juyo da wannan yaƙin da ake yi. To duk bai yiwu ba, to sannan ne aka koma Aka haɗu cewa ita al'ummar da ake zaune a cikinta ta ƙasar Hausa ba ta san girman wani abu ba sai Annabi Muhammad. Me yasa? Saboda magabata wanda suka gina addini daga shekaru 600 zuwa yau sun gina manzan Allah a zuciyoyin yara da manya, maza da mata, masu hankali ma da wawayenmu. Saboda haka iyakar rigar da za ka shiga yanzu ka samu biyan buƙatar ka shine ka shiga rigar manzan Allah. Saboda haka aka shiga rigar, aka ce shi aka yi ɓatanci, shi aka zaga, shi aka ciwo mutunci, shi aka yi kaza, aka yi baibai. To shine aka yi ta Hitler. Hitler yana ce da sojojinsa, wato ba kwa buƙatar ku samu wata hujja ta ƙaddamar da wannan yaƙin, tunda dai kawai mu ga primary objective ɗin, to shi kawai za mu gabatar. Saboda haka sai ce da su, "Make the lie big, make it simple, keep on saying it, eventually they will believe it." Abin da Hitler ya faɗa kenan: make the lie big, ku faɗaɗa, ku girmama ƙarya, make it simple, ku sauƙaƙa ta a zuciyoyi da harshen ku, ku dinga faɗa ta kamar shan ruwa, ku mai da ƙaryar gaskiya kawai, ku dinga faɗanta, and eventually they will believe it. Dole in kuka yawaita faɗa gabar da yamma, dare da rana, safiya da maraice, kullum ku faɗi ƙarya kuma ku sha kununku, za ta tabbata, duniya ta ɗauka gaskiya ce. Wannan shine philosophy da West suke tafiya a kansa, wato yammacin duniya suke tafiya a kansa a yau. To abin da aka yi kenan. Sun yadda ko me Allah zai yi, sun yadda in dai za su sami biyan buƙatar su. Kuma kaga ai wannan falsafa ce ta Wahabiyawa. Duk ba Wahabiyan da Allah ya sa ka zauna da shi, ka lura da wannan falsafar. Duk ba Wahabiya ne maka jam'u, in dai ba Wahabiya ne, ko da awa ɗaya da shiga Wahabiya, to wani abin da zan gaya muku a yana nan a cikin jini da ruhinsa. Shine me? Shine aikata kowane irin abu, komai muninsa, in dai daga ƙarshe abin da yake so na buƙata zai biya. Kuma buƙatar nan ba wai ta aljanna ba, a su daman ba su da wannan hadafin. Ba wani Wahabiya da za ga yana aiki da lahira, babu shi, Allah bai taɓa yin sa ba tun daga kan Umayyawa. Kun ga dai ayyukan Umayyawa ai, kun gani a fili, ba su taɓa yin wani aiki saboda akwai gobe sunanta kiyama ba. Ba Allah bai yi wannan Wahabiyan. Duk ayyukansu shine duniya. To in dai ba Wahabiya, kun lura da wannan. Yanzu ba waye bai san ni ba Tijjani ba ne, kuma rantsatsa, wanda ko ma'amala nake da mutum wata rana ƙarfe 1 ta tsakani na da shi, na ga ya tashi ya sallah ƙarfe 1, wannan mu'amalar daga wannan ranar ta yanke ni da shi har abada. Wahabiya yake ba Wahabiya ba, tun da ya koyi da su har abada ne da shi. Kuma na rabu da mutane ba zan san adadin su ba. A cikinsu akwai ba da ɗaya na a cikin kanan masu sani, wanda daga wannan ranar mun rabu har abada saboda sha'awa ko aikata wani abu da Wahabiya yi. To amma kun ka a matsayin nan nawa, wallahi tallahi na sha samu, sai dai ni ne nake cin uwarsu. Sun san matsayina tun kafin ku ku sani, saboda ai sun san littattafa na, wanda littattafan ma ake juya ci kai abin yayi zafi, cin mutunci ne. Eh to ai ba ragayya tsakanin ni da Wahabiya kowa shi. Shi yasa ina magana ba maganar ragayya, yanda ba sa ragawa manzon Allah da iyayensa, ba sa ragawa ƙanne da 'ya'yansa da jikokinsa, haka babu ragayya tsakanina da su. Maganar ɗaukan fansa ne kawai. To a ni ɗan nan da kuke gani, a makamai na AGP, a makamai na kaza, sun san matsayina, amma za a zo kama ba komai ana neman alfarma. To ni ne nake cin uwarsu na mai da su. Sun san ni Batijani ne kuma rantsatsan, wanda ni babu banda dokokin da Allah ya hana da kuma dokokin ƙasa, ni kawai ba na ganin abin da idace da an ga Wahabiya ila a cire kansa kawai. Cire kan Wahabiya kawai ni shine kawai dokokin ƙasa da dokoki na shari'ar musulunci da ta hana mu, shi yasa muke yin biyayya. Amma ina nufin ƙiyayya ta da su kenan, ko ba na ɓoye ta.
To ai su ma maganar su ma matsayin su kenan a wurin duk wanda yake jikin manzon Allah, su ma shu'urin su kenan. Ai baya abin da i dace da mu kamar kashewa da yanka, su ma haka ne ai. It's just a matter of tit for tat. Kawai sai wanda ba dan halal ba, surkududu dan iska, shine yake ganin wani gashi a jikin Buhari. Dan iska surkududu yake ganin akwai dalilin ragayya wanda ya cire kan 'ya'yan manzan Allah, kuma yanzu yake bi dole manzan Allah ba zai kai ba, kuma da rigar musulunci. To abin da nake nufi ni din ka gani kamar ni yanzu waye bai san matsayin Alhaji Zanna mai turare ba, Alhaji Ahmad Zanna ko yanzu ana ce gado da masu ko waye bai san matsayinsa akan annabi da 'ya'yan gidansa ba. To wallahi tallahi yanzu ba wahabi, duk wahabiyan kanan nan za su iya haɗuwa su ce sun je gaishe shi, suna buƙatar ya ba su wani taimako, za su gina masallaci ko za su yi kaza. Matsayin Zanna, matsayin Alhaji Ahmad mai turare da ba sassauci cikin ƙaunarsa da manzon Allah da 'ya'yan gidansa, cikin rukunsa Shehu Abdulkadir. Amma wallahi saboda rashin mutunci da 'ya'yan akuya ne wahabiya za su iya zuwa su ce sun zo gaishe shi, gashi sun zo neman taimako kuma ba su karɓa. Abin da nake faɗa shi ba wahabiya wannan fa hanya ma mai kyau ce. In ka ce da wahabiya dole sai ya duk wannan maganar shan rubutu da waye, yanzu ba ku san kun manta abin da ya faru a filin Shahuci ne shekara 1988, lokacin da Abubakar Gumi ya shigo ya ce wai ya zo buɗe Tabuka, saboda wurin a lokacin shekara wurin 30 yana kokawar wahabiya ta shiga Kano ya gagara. Ya haɗa wannan abu da suke ce masa wa'azin ƙasa, aka zo aka a filin Shahuci. Yaran Satatima da yaran tsallaken Satatima ɗin nan unguwarsu Alhaji Ubawaro, area su Rimi Kira ɗin nan, da 'yan Kurawa. Ku je ku nemi in ba ku san wannan tarihi ba. Abubakar Gumi ya zo wai zai buɗe Tabuka, shine zai buɗe Kano, wai mu ne Tabuka. Saboda ka yaran Satatima da yaran Kurawa da 'yan wannan area na Shahuci har ɓangaren Hanga suka yi masa tabukanci. Billahi lazi la ilaha, suka dinga marinsa mari a fili, suka yi yaga da kyar aka karɓe shi, 'yan agaji suka karɓe. To ba wannan da gudu Abubakar Gumi ya kai, ina ga har ya mutu ban yi zaton ya sake shiga Kano ba, don haka ya furta cewa ba zai sake shiga. Dukansa yaran nan suka dinga na rashin mutunci, duka suka dinga dukan yan izalan nan, daman shi ne primary target, principal target ɗinsu. Duka karku faɗa gaggaura mun ma suka dinga dukan bakin su, wallahi tallahi Abubakar da gudu ya kai labari. Motocinsu kuwa aka yi raga-raga da su. To labarin da nake so in ba ku shi, duk motocin da aka dinga duka, sai gashi ana fitar da layoyi a ƙarƙashin kujerunsu na tsari. Layu na tsari aka dinga fitarwa. Kuma haka ya faru a Gombaye. Wata unguwa da suke ce da ta Danaji, da suka je suna rigima za su karɓi masallaci. Ina ga an yi wannan kuma shi ma 89 ne ko 88 ne shi ma tsakanin wannan lokaci. Za su karɓi masallaci 'yan Kaduna, 'yan Jos za su karɓi masallaci a hannun 'yan Kaduna. Kasan 'yan Jos ɗin su ne wanda za su fara wucewa wuta, sannan 'yan Kaduna su bi su a lahira. Kuma ku zura ido, in Allah da za ku shaida na gaya muku wannan. Alƙiyama ta tashi za ku tuna na faɗi wannan. 'Yan Kaduna, 'yan izalar Jos su ne za su zo a sahun farko na Kaduna na abinsu. Haka za su shiga wuta. To sai faɗa ya kama su, su 'yan Jos suka ce 'yan Kaduna ba musulmi ba ne, za su ƙwace masallacinsu. To shi limamin shi ne aka dinga danna masa wuƙa tana karyewa, sai suka dinga cewa shege ashe mushriki ne. Kun gane? Wato yana shirye amma yana hawa mambari ya ce irin waɗannan abubuwa na kariya kafirci ne, shirka ne. Kamar yadda na gaya muku, wani Bafulatani ya dinga tsine wa Sama'ila Idris, na ce muku wata rana a Bukuru ya dinga tsine masa cewa shi ya dinga cewa Da kakanni da iyayenmu cewa irin waɗannan abubuwa na tsari wato shirka ne. To su abin da ya fi musu ciwo shine shi yana yi, ya sa kakanni da iyayen sun bari, yanzu ga Biram sun zo suna yi musu kaci-kaci, sun kore su daga mahallansu. To maganar dai da nake faɗa shine, shi ba wahabi babu abin da ba zai iya yi ba a duniya, in dai daga ƙarshe abin da yake nema na duniya zai same shi. Ko me zai iya, ka tuna ko me, ko me ka tuna shi zai iya yi. To haka suke. Saboda haka a gurguje dai abin da nake faɗa shine, wannan karin ma haka suka yi, suka shiga rigar manzan Allah, sun yadda tun zaman ai dama su ba abin da ya haɗa su da lahira. Waɗanda za ka yi takaici kuma bai kamata ka yi takaici ba saboda la'anta Allah ce take bin su, su ne a cewa wannan ɗan gidan Shehu Abdulkadir ne, wannan ɗan gidan Shehu Tijjani ne, wannan ɗan gidan Shehu Ibrahim ne, wai yana da wata ma'asharar rayuwa da ɗan izala, kuma wai cikin kare manzon Allah. Ka san ai kai ka san cewa Allah ya zare imani. To magana anan ita ce wannan shine ya faru, suka shiga rigar manzon Allah, tun da muhallin da ake kai abin da kadai za ka yi kai nasara kenan, manzon Allah, manzon Allah, manzon Allah, manzon Allah. Dan nan ne bigiran da mu yanzu da za mu kalli gabar mu gama sallah ko wani abu zai dabo taso mana, mu roƙi Allah, ba mu ce dan alfarman manzon Allah ba, mu dama mun san ma babu addu'a. Sannan shi Allah in zai yi, in ba zai mana ba alfarman manzon Allah bai bar kayansa. Mu matsayin mu kenan, ya bari ba masu in dai ba alfarmar Muhammadu Rasulullahi ba ya bari. Wannan shine matsayin mu. Sannan babu ya kamar yadda wannan Allah ya ji kansa ba da ya rasu ba, Malam Sani Shu'aibu, Ustazu Sani Shu'aibu, wata rana ina yaro da na gayyace su lacca da shi da Alhaji Malam Tijjani Tukur da Dr. Yusuf Ali, kamar yadda na faɗa daman su ne waɗanda nake gayyata. Haka wata rana yake gaya mana, ya ce babu yadda za a yi mu ce Allah ba mu ce dan alfarman manzon Allah ba, ba za mu iya ba, in ji Ustaz Sani Shu'aibu. Allah ya ƙara masa lafiya. To wannan shi mu shine matafiyan mu ai. To aka shiga wannan riga bayan Abdul Jabbarin ya dake su, ya rikifar da su, ya taka su, ya rusa su, ba irin cin mutuncin da bai musu ba, amma da ilimi. Babu irin kisan gilla da kisan butanci da bai musu ba, amma da hujja ta ilimi. Aka gama wannan bai yi ba, shine aka shiga wannan rigar aka yi wannan abin da aka yi. To abin tausayi shine waɗanda suka bi su akan wannan hali, yan uwan Tijjanawa da Ƙadirawa, wanda ya fara ni'imta su Ubangiji ya ba su rai, ya ba su lafiya, ya samar da su ɗan adam, ya aminta suna numfashi lafiya, su ci lafiya, su taka lafiya, su sa riga lafiya. Shi suka fara wa butulci a yi. Ba da ɗayanka da ka fi so ɗin ba komai ba ne, kuma ba za a rayu ba sai an yaƙe shi, ba za mu ci abinci ba sai ta hanyar yaƙarsa ta ci masa mutunci da yayan gidansa. Shi ne wa suka fara wa butulci, wanda ya yi musu wannan samarwar, ya ƙaddara fitarsu a cikin wannan addini, suka fito a tsatson musulmi. Amma me ya sakayyarsu da sakayyarsu ga wanda ya musu wannan? Shine hawa kan badaɗayansa, kuma ba za a ci abinci ba sai ta cin mutuncin badaɗayansa. Ba za a sa riga ba, ba za a yi gida ba, ba za a shiga mota ba, ba za a yi aure ba, ba za a samu mutunci da magoya baya ba sai ta hanyar ciwa badaɗayan Allah mutunci da keta shi. Wannan shine wahabiyancin, ba wani abu ba. To abin tausayin su ne kamar shi Karibu, abin tausayi ne, wallahi abin tausayi ne, saboda Allah na tuba, astaghfirullah. A yadda duk da cewa idan ma shi babu annabi a ransa kamar yadda ya gada a gidan, to amma su ai ba shi suke kallo ba, Su suna kallon asalin gidan ne. Menene asalin gidan? Shine Malam Kabara. Duk kuma ba wahabiyan da ike Najeriya, ba wai Kano ba, ban yi zaton yana da abin ƙi kamar Malam Kabara ba. Ko da dai shi Karibu sun ɗauke shi a matsayin wani hoti ho, to amma dai tunda ana raba sunansa da Malam Kabara, sannan gidan har yanzu abinda Malam Kabara ya assasa shi ake duba a gidan. To duk waɗanda yake cikin wannan haɗaka tare da su, idan akwai wanda ya taɓa samun shi'urin ƙaunarsa ko mutunta shi na ƙiftawar ido, kar Allah ya bani duniya da lahira. Ba sa ƙaunarsa duk wannan abin da yake gani, kuma wannan abin da yake gani suna yi, da Allah zai ba su nasara. To sun kawar da zaki ne, sun kawar da damusa, sun kawar da wato sarkin yaƙi, uban yaƙi, jagoran yaƙi. Saboda haka duk abin da ya rage kuma 'yan nanaye ne. To su ne su Karibin, su Shehu Shehu kansu za a dawo. A to yanzu ba na ji an ce wani a Sokoto daga cewa an yanke Malam Jabarin hukuncin kisa yana cewa dukkan sauran 'yan ɗariƙu ma haka ya kamata a yanyan kasuwa. To ai kuma abin da zai faru daman shi ne wannan, shi ne rumfar, shi ya tare, shi ne kabudan da ya zo ya tare, shi ne ya zo ya yi shamaki ya hana duk wanda zai taɓa ɗariƙa ko 'ya'yan ɗariƙa ko 'ya'yan manzon Allah ko uban tafiyar annabi Muhammad. Shi kaɗai ne daman ya rumfa ya kare, shi ne ya zamto silke na yaƙin. To da zai yiwu a ce sun iya fasa shi, waɗanda za a dawo kansu su ne waɗannan ɗin. Sannan yanzu a yi ku zura ido, akwai abin da za ku ga ya faru. Ai suna faɗa dukkan wata suhuba wadda bata zanto don Allah ba, asasinta bai zanto don Allah ba, suka ce akhiruha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku zura ido za ku gani. Ƙarshen maja shine sai an rabu uwa ka uba ka. Duk wannan wato soyayyar da kuke gani suna yi, a tafi gidan Buhari tare, a tafi gidan waye tare, a yi taro a wuri tare wari, wallahi billahi allazi la ilaha illa sai sun rabu uwa ka uba ka. Yan maja sai sun rabu uwa ka uba ka, kuma kwanakin ba su da yawa, za su zo za ku gani. Shi dai daman wannan ba zai taɓu ba. Allah jabbar daman wallahu ya asimuka minan nasi, neca ce a jikinsa, neca ce a jikin takwasan ku ba a raba neca da abin da neca ke jikinsa. To haka take a jikinsa, Allah ya riga ya tsare shi. Saboda haka wannan daman shi ba zai taɓu ba a wurinsu. Inda bai taɓu ta ilimi ba, haka ba zai taɓu ta jini da nama ba. Wannan Allah ya riga ya tsare shi. To amma su ɗin za ku ga yadda za su rabu. Uwa ka uba ka, ina daɗa maimaita muku. Magana ce ta kwanaki kawai, ku zura ido ku gani. To, wannan dai shi ne ‘yan abubuwan da watakila kuka manta, kuma su ne nake ta faɗa. Allah da ya mana mafita. To, magana ƙarshe, tunda ni nakan ji daɗi galibi in kun zauna kuna na ɗan maganganun na aiko? Yawwa, to, nakan sa ɗan saƙonni galibi in muka ɗan zauna da ku, shine in daɗa haƙurƙurtar da ‘yan uwa su daɗa ƙanƙame wannan hanya. Duk abin da ke faruwar nan na tabbatar mana da cewa Allah na tare da mu. Hazainul minani ala qanatul mihani, kamar yadda Imam Zarnuji yake faɗi. Bi qadar ma tatamanna ta ta'annata lan ma tatamanna, duka haka yake faɗa mana. To alhamdulillah, mu daɗa ƙanƙame wannan tafiya, mu kuma ci gaba da addu'a, ba wai ƙanƙamewar ba, mu ci gaba kuma da roƙon Allah kar Allah ya kawo ta fitina da za ta sa mana shakka cikin wannan tafiya.
Dan shi kansa bala'i ne. Ai akwai waɗanda aka fitina, aka fitince su da yawa. Wasunsu sun mutu, wasu suna da rai suna nan. Da su aka fara amma aka fitine su suna inkarin tafiyar, kuma a ƙarshen ta dai za su gama babu imani. Kun ga ai ga wancan Masa'udu, mutum ya da ko bai da ba dai ƙaryansa ya ce musulmi ya mutu. Wanda ya fito yana faɗa a ce min ina cikin bugatu ɗin, ni ina cikin bugatu, a faɗa e ni ɗin shine da bakinsa yake faɗi, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce ta taktulukal fi'atul bagiya, ita shi yana cikin fi'atul bagiya da bakinsa yake faɗi. Akan wannan ya mutu, akan wannan kalma ya mutu, akan imani da ita ya mutu. Me yasa sababa masa kaɗai hassada ta Malam Jabbari ita ta jefa shi wannan hali. To ai akwai irin su da yawa da nake jin labari wanda ma ban san su ba, a ce akwai wane wane, akwai wane da da shi ake tafiya, akwai wane ga su nan. Akwai wani yaro mutumi na, ni ko suna yaron nan mai kuɗi ne ko wane mutumi na ne dai sanda ina yaro ina ga yadda auren ɗan dagwa ɗan dagwan nan yake. A CD na Malam Abdul na farko lokacin nan ma VHS ne wanda ake sa shi a cikin wato me ake ce da ita cikin CD, DVD haka ko CD haka, amma ba lokacin ba CD, VHS ne, VHS videos ne. Ina yawan ganin sa tare da malam duk garuruwan, hatta gumban nan da ya je shi ke gabatar da shi. Wallahi na manta, amma mutumi na ne sanda muna yara, na manta sunansa, ban ma tuna shi ba sai ran da na fara ganin shi na Malam Abdulbarin ya yi girma. To yanzu ba na ganin sa, ina ga shi ma yana cikin waɗanda suka juya baya ɗin suka samu ilhadi. To kaga ashe kai ma sai kai a hankali, dan me idan wannan abu dai da yake yi ba wani abin da yake yi hanya yanzu siratul mustaqim kamar ta ko kuma wadda ta kama, sai kuma hanyoyi waɗanda suka yi kama da ita. Akwai waɗanda suke joni suna nan tare da shi, ko da ba su kafawan ba ne ko, amma dai suna nan 100% bisa wannan kira da yake yi. So da ka ba wai tsayawa ba a ta addu'a kuma Allah ya sa a gama haka da. To sai kalma ta ƙarshe ita ce kalmar da wani bawan Allah shekaran jiya ya kira ni daga garin Gombe yake faɗa min cewa, wato maganar da nake yi ɗin nan cewa ai babu wanda bai san yadda nake da ƙishirwar asalin ma abin da na fara yi, din na san ba za mu yi nasara ba in ba harshen mu ya zama ɗaya, zuciyar mu ɗaya ba. Ba wai a duniyance ba, ta ubangijin sai zuciyar mu ta zama ɗaya sannan zai ba mu ƙarfi ya ƙarfafe mu. Misalin da zan muku shine misalin mutane ne kamar a ce su 20, mahaifinsu ya haife su maza da mata su 20. Shikenan mata kamar shida, maza 14. Mata shidan nan duk suna gidan mazajensu. Mata 14, maza 14 nan kuma wasu suna cikin gidan da matansu tare da iyayen, wasu kuma suna tare, sun yi aure suna waje. Shikenan waɗanda suke cikin gidan suka fita, iyayen guda biyu sun girma, uwar da uban suna ciki, ba kowa sai su biyu kawai. Sai gida ya kama da wuta, bakin ƙofar gidan sai ya kama da wuta. Kuma irin gini ne duplex wanda ba za a iya tsallakawa a fitar da su ba, nan kuma ƙofa ta kama da wuta. To shine sai aka kirawo, wato da ake cewa fas'alu ahla zikri, sai aka kirawo ƙwararru wurin kashe gobara, cewa ruwan aka zuba zai ƙara wannan gobarar haka ƙasa. Abu kaɗai da zai iya kashe wannan gobara shine wani chemical da ake ce masa sunansa kaza da chemical suna kaza da aka faɗi chemical su kama guda uku. Aka ce an haɗa su da an fesa za su mutu. Kuma wannan wutar da kuke gani ta kama ƙofa, kafin ta kai wurin iyayenku za ta kai aƙalla awa 7. Kaga ana ba da wato professional analysis ne. Zai kai awa 6 ko 7 kafin ya je. Amma wannan chemicals shi kaɗai ne ana fesawa ko daga nesa ya shaƙo wutan nan za ta mutu, ba za ta kai kan iyayenku ba. Saboda haka yanzu menene ya dace ‘ya'yan nan guda 20 da suka zo suka haɗu, me ya dace da su? An san mai da hankali wurin samo wannan sinadarin da aka ce sinadarai ukun nan, Wannan na farko an ce miliyan 1, wancan miliyan 3, wannan miliyan 9, ana magana wurin miliyan 10. Ashe tsakanin awa 7 me a gabansu? Shi ne nemo yaya za a yi duk dabarar da za a samu wannan chemical, in ma lakadan in ma cakadan, ko a je a yi baki ya zama ɗaya, a samu guarantor, ga gidan muri kaza, ga gidan muri kaza, mun baku na aure, a fara ba mu wannan chemicals ɗin, ku ɗauki wancan a matsayin collateral, ku ba mu wannan chemicals ɗin, ko kuma a tafi a nemo kuɗin a cash a basu. Ina zato ba wani prime abu da ya kamata kamar wannan. To sai ɗaya ya ce, "A a a a a, ai babanmu a wurin da yake ajiye kuɗin saurin Alhaji wane ne. Saboda haka maimakon wannan ai sauri a je wurin Alhaji wane a ce kuɗaɗen da babanmu yake ajiyewa ai gashi gashi ga hali ya taso." Sai ɗaya ya ce, "A to yanzu ku kun san tsakanin ma kai ka sani, ka ga mu yanzu ne muke sani. Ba mamaki tsakanin mahaifinmu da wannan mutum ne ake yin wannan magana, kuma ba mamaki a rubuce kila ba a rubuce ba. Idan muka je ya ɓata mana lokaci fa." Sai ɗaya daga cikin matan ta ce, "Da Allah duk shirme ba na dai kawai." Sai aka kama zage-zagen juna. Yanzu al'ummar duniya tana so ta yi abin da ake kira rating na matsayin kwakwalen waɗannan 'ya'ya 20, dabbobi ne su ko mutane ne? Zage-zage wata awa 6 kawai zuwa 7 ya rage na survival avenues na iyayensu. Suna zage-zagen juna, yanzu waɗannan mutane ne su ko dabbobi? Me ya kamata a yi a tsakanin wannan awa 7? Shine a yi sourcing na wannan wato singular survival avenues ɗin. Shi kaɗai ne hanya fesa wannan magani da masana suka faɗa. To fa halin da muke ciki kenan a kafin na akan maganar Malam Jabbar. Ba bambanci a Malam Jabbar daidai yake da uwa da uba. Iya uwa da uban ma da aka taso suka ɗora mutum a hanyar Allah da manzon Allah. Dan uwa da uba ma wahabiyawa ne, ai kaga Jabbar ya fifice su, ya fifice su, ya fifice su a wurin 'ya'yansu wanda suka riƙe manzon Allah. To irin wannan ne fa, kar ku daɗa kar ku raga, haka aka dinga daga shekara ɗayan nan zuwa yau. Maimakon a samu total concentration da composition da cooperation da unity da komai, wanda da an yi hakan da yanzu ba haka ake ciki ba. To shi yasa da na zo abin da na gani, babu yadda za a yi a ce akwai nasara ga al'ummar da take rarrabe. Ƙarshen tafiyar da dole ta yi nadama kamar yadda muke ciki yanzu. Ba mu da dalilin ma kuka tun da muka kai kan bai. To abin da nake jin daɗi shine wannan mutum da ya kira daga Gombe, kamar yadda wasu suka yi hasashe a Kano cewa wasu yanzu ai sun shiga hankalinsu. To nan bawan Allah ya kira ni saɓanin abin da wani ɗan iska ya dinga faɗa. Ranar Juma'a an ce wani ɗan iska ya dinga yi wa su Malam Baffa yarfe. To shi Malam Baffa abin da wannan mutum ya kira ni, yaro ne ko wane ne ya kira ni shekaran jiya. Ya ce da ni, menene ake ciki game da maganar appeal? Na ce ana nan ana ƙoƙari. Ya ce to amma yana ji kaza kaza ka ba an ce wannan zai nasa, wannan zai nasa. Da ce eh da haka ne, amma yanzu muna ganin ai al'amari ya ɗauki hanya guda ɗaya mu da a ɓangaren mu. To sai ya bani labari da ya min daɗi, wanda kuma ni na san har ga Allah haka malam babban nan yake. Har sali ai na gaya muku a baya. Da Alhaji Musa da Alhaji Bafaran da na je muka zauna da su, ni na san dukkaninsu cikin maganar salaha da gaskiya suke ƙaunar juna, kuma da gaske suka karɓi juna, kuma suna nufin a tsaya a yi wa Allah aiki. Ni na san tunda ni na je da suna da su, daga ni sai Allah sai su. To sai gashi ko ana gaya shi Alhaji Baffa abin da yayi, wannan yaro yake gaya ko wannan mutum da ni a muryarsa da ban san waye ba. Ya ce shi dai Alhaji Baffa ya tara su ranar Juma'a, wato ɗaya da bayan an yi wannan shari'a kenan. Rana ita aka shari'a ko to ranar Juma'a ya ce ya tara su.
Alhaji Baffa ya ce da su shi yanzu abin da ya dace shine baki ya zama ɗaya, dukkaninmu mu zama baki ɗaya a kan magana ta appeal ɗin nan. Wannan shine saƙon da aka gaya mu. Alhaji Baffa ya yi a Gombe, ya tara mutanensa. Ya ce shi shirye yake a haɗu, don shi yaron ma har yana gaya mun wai shirye yake da ku ɓangaren ku da ɓangarensa. Na ce ni wanne ne ɓangare na? Sai ce ai ina nufin ɓangaren sa Alhaji Musa, amma kai na san baka wani ɓangare, duka kowa naka ne. Amma da ya ce wai da ɓangaren ku da ɓangaren su Alhaji Baffa, shi na tambaye shi, kana mun ɓangare ni a wani ɓangare nake? A'a, ina nufin ɓangaren su Alhaji Musa, kai na san baka da ɓangare, kowa naka ne. To mana shi Alhaji Baffa ya tara mutanensa. Idan Alhaji Musa ya tara nasa, shi ya yadda a haɗu a yi magana da kalma guda ɗaya. Kuma ni dama ni na san wannan shi ne na shi, duk wanda na zauna da shi nake magana Alhaji Baffa kun san haka nake faɗa. Bai da wani abu nasa na ƙi ko na neman rarrabuwa, sai dai a ɗora masa ko a tilasce shi yayi. Ni na san wannan dama. To wannan ba kalma ce mai daɗi, tunda da an yarfa masa an ce ya je wurin malam ya ba shi izini ya yi kaza ya kaza, kun ga ƙarya ne. Alhamdulillah, wannan kalma ta mun daɗi. Saboda haka abin da nake faɗa gurguje, wannan shine abin da nake fata ku fitar da shi. Ƙarya da aka yarfa su Alhaji Baffan nan yanzu ya tabbata ƙarya ce, kuma shi Alhaji Musa in ya ji to ga wannan saƙo haka yara suka kira su ko mutanen Gombe suka kira suke gaya mun, kuma na ce da yaran ka je ka samu malai babban ka gaya masa ka gaya mun wannan magana, ina gaishe shi, na tabbatawar haka ya ce. To da haka wannan shine ɗan bayani a gurguje. Ne wa Allah godiya, zuciyoyi sun haɗu wuri ɗaya, an fahimci inda aka yi kurakurai. Yanzu in an zo magana a fil ɗin nan za a yi ta baki ɗaya ne in Allah ya yarda. Na da wannan tabbaci ne, dan na san duk mutumin Allah dai kamar yadda shi Abba yake gaya mun a Kano cewa yanzu kowa ya shiga hankalinsa, to ga shiga alamun masu hankalin sun dawo hankalinsu, sun gane kurakuran da aka yi a baya, kuma wannan shi ne ya dace da mumini. To wannan shi ne abu na da nake so na rufe da shi. Sai maganar mutanen Kano, ina maimaita muku, kowa ya fito da takardar zaɓensa ya karkaɗe ta. Kowa ya fito da takardar zaɓensa ya karkaɗe ta, sannan ku fara tuntuɓin wato abubuwan da muke shiryawa. Insha Allahu za mu yi zaɓe na rubdugu da gayya wannan zaɓen. Kamar yadda na ce muna nan za mu yi taruka. Insha Allahu za mu fitar da abin da za mu fitar. Maganar da kuka yi ɗazu kuma ta magana kun ji daɗi, magana gidan Kabara da gaske nake yi. Already ma na fara tuntuɓar lauyoyi guda biyu, sun ma kira a fara binciken ya aka yi in an taɓa zuwa kotu, ya aka yi maganar rabon gidan malam gidan Kabara. Kuma wallahi, wallahi ina faɗa, kar wani mutum daga gidan Kabara cikin waɗanda ke suke salihan da aka zalunta, kar wani nuna min bai ji daɗin wani abu da na taso, saboda kawai ba ruwansu. Su ƙyale ni na yi yadda zan yaƙi shi wannan mutumin sai an karɓi gidan nan haka duk cikinsu wanda zai ce a yi haƙuri, wallahi haka zan yaƙe shi. To da haka kawai ma su yi shiru, ba magana su bace, su sun yi nasu ya wuce, yanzu su ƙyale mu mu yi namu. Wannan kuma sai an yi, wallahi sai an yi, wallahi. Ai na gaya muku ba maganar ragayya kuma. To akwai abu ɗaya wallahi da na manta nake so na gaya muku, kuma ko gajiya ce abin ya fita ya manta shi, wallahi ina son cika muku da shi. Ko gashi Allah ya mantar da ni, ko ba ya kamata a ce duka na haɗa na saki saƙon baki ɗaya. To Allah yau abin da na faɗa albarka. Ko kuma da kuke ɗaukan ɗawainiyar ziyartar mu, Allah ya muku albarka, Allah ya muku sakayya da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi.